Ali har yanzu ya kasa dawowa. Ko mun yi da shi zai dawo ƙarfe 5, ba shi 5 ta wuce har magariba ta gabata. Kai. Sai da na ce mishi in bi shi ya ce a'a. To wa ya sani ma yanzu ko wani abu ya same shi.
Alaikum salam. Ali, ka zo ne kai mun ta'aziyya ko ka zo kai mun albishir ka samu zoben nan ne?
Ko ɗaya can. Na zo ne kawai in ma godiya a bisa duk abin da ka yi.
Ali, bai kamata ka riƙa yaudarar kanka kana ɓoye abin da kowa ya sani ba.
Oga, ban gane abin da ke nufi.
Ali, lokaci ya yi da za ka bani haɗin kai, ni ma in cimma burina.
Daman kana da manufa a kaina ne? Dama shine dalilin da ya sa kake taimaka min? Ka bani mamaki Roka. Ban yi zaton cewa
Ba na son wani dogon bayani. Idan za ka bani haɗin kai, ka bani haɗin kai. Idan ba za ka bani haɗin kai ba, ga hanya kai tafiyar ka.
Ba ni da buƙatar in san ko menene. Saboda haka nake so. Sai dai ina godiya da duk abin da kai min a baya. Na gode.
Ali, idan har ka tafi ma, asirinka ba zai rufu ba. Ashe ba za ka yi mamaki ba idan na ce maka na san komai game da kai? Sannan ba za ka yi mamaki ba idan na ce ƙaninka shine tsanin sace Jamila? Yanzu ba za ka yi mamaki ba in har na ce maka na san irin rayuwar da kuka yi da kai da Jamila a ƙauye? Ali, kana iya tafiya yanzu, na sallame ka. Amma kar ka zarge ni idan na kasa rufe asirinka.
Lallai ya zama dole in faɗa Jamila komai. Dole in faɗa mata yanayin da muka tsinci kanmu ni da ita a baya.
In ka faɗa mata sai ni. Bari in gaya maka, lokaci ya yi da ya kamata ka san ko kai waye. Sannan ka sani lokaci ne da ya kamata ka san me aka shuka ya fito. Ali, ina so ka sani, ni ne na ba da umarnin sace Jamila a wancan lokacin. Wai mamaki kake yi? Ni, Roka, ni nake da buƙatar mutuwar Jamila.
Amma me muka yi maka da zaka nemi ka ruguza mana rayuwa?
Ba ni ne nake buƙatar ruguza rayuwarka ba ni. Ina so ka fahimci haka. Wannan shi ne ɗana ɗaya da Dr. Hamza ya yi sanadiyar barinsa duniya akan wata hujjarsa wadda ba ta da ƙarfi. Saboda haka Ali, abin da nake so ka fahimta shine ba ni da sauran hutu a cikin duniyan nan sai na cimma burina.
Kada ka sake ka kashe Jamila. In ka kashe ta, wallahi da hannuna ni ma zan kashe ka.
Ali yaro man kaza. Ai ba ni da nufin kashe Jamila. Amma ina so in yi mata wani abu wanda Dr. Hamza sai ya yi wata nadama a rayuwarsa wadda bai taɓa yin ta ba.
Ali, me ke faruwa? Me ya faru? Menene, gaya min?
Ne wanda yake jira a cikin auren Jamila. Hakika ban maki adalci ba, Jamila. Family na ba su miki adalci ba.
Ban fahimce ka ba, Ali.
Wani lokaci ƙanina yakan yi wa kansa aikin da duk zuciya ta faɗa mishi. Wannan shi ne ba ni dama in warware miki da zaren da ya daura.
Ya isa, ya isa, Ali. Ba ni da buƙatar gaya maka komai, Ali. Kawai dai abin da na sani it's over. Ba na buƙatar ne maka wani bayani. Kawai dai na san mun rabu, rabuwa ta har abada.
Jamila. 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 Jamila, dan Allah ki haƙuri. Ba mu asiri.
Wai Ali, me kai wa yarinyar nan ne tun goshin magariba ta tashi hankalinta?
Baba, gaskiya na faɗa mata. Kuma daga wannan gaskiya na faɗa mata shikenan, ba ni da abin da zan iya yin tsira ta. Kuma na yi iya ƙoƙari na akan ta zauna ɗin ta.
Ummi, Ummi, dakata, dakata. Ki yi haƙuri. Ki daina kuka. Abin da nake so da ke kenan. Ki yi haƙuri.
In nake haƙuri ba zan iya zama ba.
Kar ki min haka, Ummi.
Baba, da ta ina Sakata, sakata.
Kar ki min.
Sabo turken wawa. Mun ba mun saba da yarinyar nan.
Jamila, lafiya kuwa? Ina kika baro Ali? It's over. Kun rabu.
Na tsani Ali, ba na son na ƙara ganin fuskarsa har abada.
Ya haƙuri da Allah.
Yanzu Jamila, abin da kika aikata ko mahaifinki kin kyauta kenan? Ki duba ki ga irin ƙaunar da mahaifinki yake nuna miki, lokaci guda ki biyo son zuciyarki. To abin da muke gaya muku abu ne wanda zai amfane ku. Iyaye ba za su taɓa yi wa 'ya'yansu abin da zai cutar da su ba. Allah subhanahu wata'ala yana faɗa a cikin suratul Isra'i: wa qadara rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. Me zai sa ku yi haka? Allah bai bar mana komai a cikin duhu ba, a bayyana aka fito da mu. Eh, sai amma mutum ya take biyo son zuciyarsa. To abin da kika yi tsakani da Allah bai kamata ba.
Umma, ki haƙuri, insha Allah ba zan ƙara ba. Amma yanzu dan Allah Umma, ki kira Abba ki ba shi haƙuri, ki ce zo ya tafi da ni.
Kin dai tabbatar ko?
Insha Allah, Umma.
Hakan ba za ta ƙara faruwa ba.
Amma Umma, dan Allah ki ba shi haƙuri.
Assalamu alaikum. Yaro. Barka da rashin lafiya. To albishir. Jamila da tana nan. Ba kuma in Allah ya yarda sai ka zo da ita. To shi kenan. Sai ka ci. Shi kenan. Allah ya kiyaye gaba.
Malam. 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 Faruk.
Salamu alaikum. Baba. Sannu. Ka yafe min baba, kai min gafara.
Ba komai. Kai mun laifi ba. Na yi ma amma ka ci gaba da yin addu'a Allah ya ƙara mana lafiya.
Amin, insha Allah za ku samu sauƙi. Na san Dr. Hamza ne zai mu wannan abu. Amma babu kuma. Idan dai muna raye, wallahi ba zan bari ba sai na ɗaukansa.
Ali! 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 Ali!
Jamila! Jamila! Jamila!
Wai kai wani irin maye ne mai kawa zuci da kulafuci ne dan Allah. Wai ban na gaya ma mayan ba mayan bane.
To ka yi haƙuri, kai yanzu ba ka da imani.
Imani? Ina da imani daidai na irin ku zan taimaka.
To yanzu ni Jamila in na ganta ma koma me ka.
Jamila? Wallahi ba za ka ga Jamila ba. Wallahi ni na gaya maka.
Dan ka ga arfan kake?
Me ka isa kai mun? Bayan ma me kai mun? Ranka daɗe, wallahi wani mutum ne ya matsa mun aka kullum sai ya zo neman Jamila.
Buɗe mai shi. Ke koma ciki. Koma ciki. Kai. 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 Kai wani irin mahaukaci ne ne? Me ya kaka nan gidan? Ka zo ne ka sake tafiya da ita ko kuma ka zo ka ɗau fansa ne? Eh? Kai bari in gaya maka, babanka ma da ya ci dukan nan sa'a ya ci kisa i cancanta a kashe shi ba duniyan nan. To kan mai mutum ya kawo yara duniya ba ladabi, ba biyayya, ba mutunci, ba komai, babu an ban da barna a ban ƙasa ba abin da suke yi. Kai ka kula da kanka wallahi ka.
La ilaha illallah. Wala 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 la ilaha illallah. Wala na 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 muka haƙuri. Ya haƙuri da Allah, Allah baka haƙuri. Allah baka haƙuri da Allah. Da Allah na muka haƙuri da Allah, na muka haƙuri. Na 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 muka haƙuri. Ya haƙuri. Allah baka haƙuri.
Allah sarki kuma na san ki kaɗai zan iya.
To me kike son miki?
Dan Allah son ki je ki gani ɗan al'amarin ɗan sanda.
Oh, Ali. Jamila, har yanzu kina son Ali kenan?
Salima, wannan ba maganar so ba ne, kuma wannan ba shine abin tambaya ba. In dai dan ana so ne shi wanda ke
Thank
Yanzu dai ka bani wancan dai na ga. Kai, wannan ma ta yi kyau. Amma dai in na je ba a karɓi wannan ba, kasan zan iya dawowa da shi sai na canza.
Duba ni wa'annan.
Tun da zuwa hajiya.
Yawa sannu. Samun su a leda. Salima, ina kika sami wannan zoben?
To hajiya, ai ba jebi ne ya bani ba. Kaga, bari na ji.
Yanzu kun yi ɓeran tanka. In ba shi ya bata ba, wa ya bata? Ba jebi ne ya bata ba. To ina ta same shi? Samun wannan a leda.
Sannu baba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sannu. Sannu. Sannu malam.
Ali. Faruku.
Faruk. Zai zo yanzu.
Allah ya muku albarka.
Amin.
Allah ya sa ku cikin amincinsa.
Amin, amin baba, sannu. Sannu, Allah ya yi maka. Sannu. Sannu baba.
Ali, ku yi haƙuri da rayuwa.
Sannu.
Duk inda ƙaddara ta zo muku.
Sannu. Bari in kira likita ya duba ka.
La ilaha.
Illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Ban gane ba ita. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Baba? Malam! Malam! La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illallah.
Ali, na zo ma gaisuwa mahaifinka ne.
To na gode.
Ali, na san ba za ka yarda da ni ba, ba kuma za ka fahimce ni ba. Amma ina so ni da kai mu taru mu ɗau fansa ga Dr. Hanza. Abin da baka sani ba akan Dr. Hanza shine shi ya kashe ma mahaifi, ni kuma shi ya kashe min ɗana.
Roka, a halin yanzu ba ni da buƙatar jin komai game da wannan matsala.
Ali, kana buƙatar sanin gaskiya.
Wace gaskiya ce?
Ali, kana so ka san ko kai waye.
Salamu alaikum. Jamila, lafiya ko na jikin ce kiran gaggawa ne?
Yawa Salima, gwara da kika zo wallahi. Dan na kasa samun nutsuwa.
Kai Jamila, haƙuri zaki fa, dama haka rayuwar take. Take bed. Ki cire tagumi.
Haƙiƙa Salima za ta yi min amfani. Lokaci yayi da za ta taimaka. Yaro yaro ne. Yanzu na gano bakin zaren. Salima.
Na'am.
Ina son miki wata tambaya kuma ina son ki ji tsoron Allah wajen bani amsar.
To Umma, ina ji.
Ina so ki gaya min tsakaninki da Allah, ki kuma ji tsoron Allah, ina kika samu wannan zoben?
Zoben Ali ne da ya ba mu Jamila kyauta.
Ali kuma?
Abin da na gaya maka shi nake son. Ina son nan da kwana 2 in ga gawar Ali a gabana matacce. Ya isa. Ba na buƙatar ka tambaye ni ta ya za a yi. Duk ta yadda za a yi za ka san. In lokaci ya yi. Gawar Ali ita nake so. Saboda ka san ba ta yadda zai yi a bar shi da rai. Saboda idan ba a kashe shi ba sai ya rushe mana gidan da muka shekara aru aru muna ginawa. Don haka ka kawo gawarsa a kwana 2.
Mahaifiyar Ali yaya ce ga Hajiya Kura, kuma mahaifinsu ya mutu ya bar musu dukiya mai tarin yawa, su su birak. Amma Hajiya Kura da ita da ɗanta sun kashe dukiyarta.
Da wani kuɗi suke tunƙawo da kamfanin da suka gina?
Da kuɗin mahaifiyar Ali.
Ina ita mahaifiyar Ali?
Ba zan ce ba, domin rabona da ita tun Ali yana ɗan jariri. Kuma a wannan lokacin ma ba ta da lafiya.
To me yasa suke son su kashe ni?
Ba wani abu ne ya sa suke son su kashe ka Ali. Dan sun san matuƙar kana raye Ali, to ba za su mallake wannan kamfanin.
To, ina da labari cewa yau suna da taro na manema labarai.
Dakta, barkaci. Ba zan ɗauki wannan lalacin ba ko kaɗan. Dole a sayan da za a yi kawai a kashe shi. A kashe shi mana!
Hajiya Kura, kashe shi yanzu akwai matsala.
Wani irin matsala?
Wasa ya ɓaci. Mutane sun san shi, sun san matsayinsa, saboda haka kashe shi yanzu ina tabbatar maki akwai matsala a ciki.
Wani irin matsala? Ba wani matsala. Kawai idan ba a kashe shi ba, ai hankali na ba zai kwanta ba. Idan shi bai samu matsala ba, ka gani ai zan samu matsala. Da haka ba na buƙatar wata matsala ta tare da ni. A kashe shi kawai.
Hajiya, ki sani ba kya tunanin cewa yanzu jama'a za su riƙa zargin ke ce kika sa a kashe shi saboda ya je yana claiming ɗin kamfani? Kin san da mutum shi ne fa abin da yake ta zargi titi, abin da yake ta riƙe ke.
Gaskiya ne. Kai magana mai kyau kuma na fahimci ka. To amma fa duk da haka dole a samu mafita. Dole a san.
Yadda za a yi da shi? Me ya mafita?
To, mafita ni a tunani shi ne a lallaɓa shi.